Za mu iya cewa idan baka mutu ba a duniyar nan da sauran kallo, yanda wata mai digirin digirgir, wato doctorin, ta iya ko kuma ta ƙware a sana'ar adaidaita sahu a cikin mako guda. Yanzu dai bari in barku da wannan matashiya wadda gidan rediyo da talabijin na DW da ke birnin Jamus ya hira da ita, ta yi bayani dalla-dalla yadda take kallo al'amarin a da da kuma yadda ta ƙware wurin tuƙin adaidaita sahu a halin yanzu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Cikin mako guda, Maryam Sha'ibu ta samu ƙwarewar tuƙin babur mai ƙafa uku a jihar Kano. Wannan dai zai ba ta damar dogaro da kanta bayan kammala karatun digirin digirgir da ya rage mata 'yan watanni a Jami'ar Bayero.
Da farko na yi tunanin ba zan iya ba, amma tun da na ga na hau titi, na ga yadda ake tafiya a kan titi, na ga kuma ashe abun ma duk labari ne. Kawai sai na ji a kawai to ni ma fa zan yi, tunda an ce what man can do, a woman can do even more better. Akwai reverse, akwai tafiya, akwai inda zaka ci danna trafficator yana nuna maka alaman ko ka yi gaba nan ko kuma zaka shiga kwana ko zaka shiga wani guri. Kuma sannan akwai inda zaka dai danna maka cewa nan signal ne, nan horn ne da sauransu. Duk gaba ɗaya na iya su. Ƙara fitila dim da kuma light, duk gaba ɗayan su na iya su.
Matashiyar ta samu wannan horo ne tare da 'yan uwanta mata kimanin 200, ƙarƙashin wani shiri mai taken Mata Zalla da ya ƙudiri bawa matan horo kan sana'ar tuƙin adaidaita sahu. Tsawon shekaru 6 dattijuwar nan ta kwashe wajen assasa shirin, wanda ya hau ƙadamin tabbata bisa haɗin gwiwa da wasu abokan hulɗa. Ta fara nazarin hakan ne biyo bayan fuskantar nau'ika daban-daban na cin zarafi a kan baburin adaidaitan da kuma yadda cakuɗuwar mata da maza ta zama ruwan dare a kansa, abin da ya saɓa da tanadin addini da al'adar Malam Bahaushe.
Shi adaidaitan nan zai mana aiki guri biyu, zai taimaka wajen riƙe iyali da dogaro da kai a mazaunin sana'a. Sannan zai tsaftace addininmu, a daina cakuɗeɗeniya da maza da mata a ciki. Sannan zai maganin cin zarafi da mata suke samu ta ɓangaren shiga cikin adaidaita sahu, ƙwacen waya ne har rape wani zubin akan samu, fyaɗe.
Shirin na Mata Zalla na zuwa ne a gaɓar da halin matsin rayuwa ya daƙile wa magidanta da dama hanzarinsu na ɗauke ɗawainiyar iyali. A don haka ne 'yan gwagwarmaya ke ganin cewa shirin ya buɗe ƙofar da mata za su ba da tasu gudunmawar a yaƙin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fafatawa da baƙin talauci.
Tunda rayuwa ta yi tsada, ƙalubalen rayuwa. So wannan ƙirƙiro Mata Zalla da aka yi, kuma aka koyar da su, aka ba su ladabin cikin sana'ar, aka ɗora su akan gwadaban gaskiya, idan muka zauna muka kalli abin a hankalce, a nitse, za mu ce wannan abu ne da zai kawo ci gaba.
A gefe guda, akwai fargaba kan yadda zirga-zirgar matan za ta kaya, lura da girman ƙalubalen tsaron da 'yan adaidaita sahu kan fuskanta daga ɓata gari. To sai dai wannan bai hana rukuni daban-daban na matan yi wa shirin maraba ba. Tun asali dai an gabatar da babura masu ƙafa uku ne a jihar Kano a shekarar 2004, ƙarƙashin shirin da aka yi wa laƙabi da Adaidaita Sahu, da zummar samar wa mata zalla hanyar sufuri mafi sauƙi da tsaro. To sai dai da sannu baburan suka koma na kowane jinsi, sakamakon ƙaruwar buƙatar da haramta sana'ar acaɓa ta janyo a shekarar 2013. Ɓullar sabon shirin ƙungiyar Mata Zalla a yanzu na kamanceceniya da yunƙurin mayar da ƙwarya gurbinta.
Mun gode da ƙoƙarin kasancewa tare da mu a kowane lokaci a wannan tasha tamu ta Mai Biredi TV. Idan ma yau ka fara gani ko ka fara kallon bidiyoyinmu, ka danna mana subscribing ka kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirye-shirye za a faɗa maka. Yanzu kan na bar ku lafiya.
Nishaɗi sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.